Cikin halitta alkhairi. Kun ga Jibril da ya zama alkhairi, sai ya zama sanadi ga duk wanda ya bi wahayin da Jibril ya zo da shi, aljanna yayi. Shi kuma shaidan da Allah ya sa ya fi kowa sharri, duk wanda ya bi sharrin shaidan ya biye masa, to shi kuma zai fada a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Kun ga halittar shaidan akwai alkhairi a cikin ta, akwai wato hikima a cikin ta. Halittar Jibril akwai hikima a cikin ta. Allati hiya min ashrafi dhawat, wanda shi zatin Jibril ya fi ƙone zati daraja, wa athhariha, ya fi ƙone zati tsarki, wa azkaha, ya fi ƙone zati tsarkakuwa wajen Allah subhanahu wataala. Wa hiya maddatu kulli khair, domin shi Jibril shine wato madda ta kowace alkhairi. Fatabaraka khaliqun hadha wa hadha, albarka Allah ta yawaita wanda ya halicci shaytan kuma ya halicci Jibril. Kama zaharat qudratuhu, kama yadda iko na Allah yana bayyana ƙarara ta wajen mi halittar dare da rana. Ya halicci dare wanda duhu a cikinsa, ya halicci rana wanda haske a cikinta, wadda kuma haka nan da ainihin ikonsa. Fa innahu khalaqa hadhihi almutadadat, Allah shi halicci wannan ababe masu karo da juna, wa qabala ba'dha bi ba'd, yasa sashen suna zama kishiyar sashe. Waja'alaha mahalla tasarrufi wa tadbiri, ya sanya su sune matsayin bagire na juya al'amuransa. Fa khuluwul wujudi an ba'dha bil kulliyya ta'til li hikmati, a ce babu ɗaya daga cikin su, to kuma yana ainihin tahiyar da hikimar Allah subhanahu wataala. Wa kama fi ƙarfin kowa, almuntaqim, mai ramuwa. An fahimta ko? Allah shine mai ramuwa da ba mai iya ramuwa irinta. Kun ga za a ga cewa siffa ce wadda kamar akwai illa cikin ta, a'a, ba illa bace, tana nuna iko na Allah subhanahu. An fahimta ko? Wasari'ul iqab, mai tsananin gaggauto azaba. In Allah ya ga dama halakar da al'umma, ai kafin ka burin tsayin ka ya halaka su, in ya ga dama haka. Wa dhil batshi shadid, ma'abuci riko mai tsanani. Allah shi yafi kowa iya riko, in ya kama mutum ai riko ne ko yafi na kowa. Wal khafir, mai kaskantar da bawa. Wane yana cikin kololuwar daraja, ya kai kol sai ya koma wani ya koma makaskanci. Da an ɗebe rayuwa an kara cikin ƙasa, iya kasantawa annan shikenan, duk ta iko ta ƙare. To Allah shi adda wannan iko. Wal mudhil, mai kaskantawa. Kaga wani shi aka za, shi ake majiniya, shi a shugaban ƙasa, shi aka za, sai a waye gari ya koma ko ga ce kansila bai kai ba. Azallahu Allah, Allah ya mai da shi ƙasa. Kansila na iya ba da umarni dole a yi, shi bai ba da umarni a yi. Can da ko duk ƙasa shi ka ba da umarni a yi. Allah kenan almudhil. Fa inna hadhihi al-asma' wal af'al, wannan sunaye na Allah da anka faɗi yanzu, mai kaskantawa, mai ainihin riko, mai tsananin ukuba, mai kaza, wannan sunaye da ayyuka kamal, wallahi dukkan kammaluwa ce ga Allah, ba cutarwa gare shi, kammaluwa ce. Wasu su an siffanta wani wanda ba Allah da su ba, sai ya zan cutarwa ce, amma shi Allah kammaluwa ce. Wala budda min wujudi muta'allaqiha, ya ce dole ne a samu abun da ke ratayuwa da wannan sunayen. Walau kana aljinnu wal insu ala tabi'atil mala'ika, da a ce mutane da aljannu sun yi zuwan kaman mala'iku, lam yadhhar atharu hadhihi asma, da sunayen Allah tasirin su bai bayyana ba. Domin su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, ba su sa'a ma Allah umarnin da ya musu. La yakuluna wa la yashrabuna wa la yanamun, mala'ika bai ci, bai sha, bai bacci. Kaga aka san mu kenan, aka san mutum, aka san aljanni. Wa minha, daga cikin ababe wanda ke bayanar da wato kaddara ta Allah ga kowane irin abu, zuhuru athari asma'ihi almutadammina, bayyanuwar tasirin sunaye ne wanda suka ƙunshi wato da hilmihi, a ce wato a ce hankuri ne, hankuri na Allah, wa afwihi, da yafiya ta Allah. Can an faɗi cewa mai tsanani, mai riko, to nan sai aka ce kuma yana da sifa da suna ta hankuri, yana da yafiya, wa maghfirati, yana yin rangwame, wa satri, yana sutunta bawa ne, bawa ne ya banna ya komi ya ɓoye shi, bai bari kowa ya sani, kuma ya yahe mai. Wata jawuzi an haqqihi, ya saki haƙƙi ne, kaza ne haƙƙi ne Allah, yana ya saki haƙƙin. Wa itqihi liman sha'a, da yantawa daga wuta ya mai aljanna ga wanda ya so. Allah ya yanta bawa. Kowace rana cikin watan Ramadan Allah na yanta bayi wanda ba su da iyaka daga wata zuwa aljanna.
Da wani an riga an buga sitam cewa dan wuta ne, Allah ce kai da wani da wani na mai da su aljanna. Kowace rana ta Ramadana duk Allah shi ya siffatu da wannan. Yace falaula khalqu ma yakrahu min al-asbab al-mufdiyati ila zuhuri athar asma'ihi hadhihi al-asbab la ta'ata hadhihi al-hikam wal fawaid. Yace ba dan halittar da Allah yayi ba na ababe wanda su Allah yana ƙin ababen da suna daga cikin dalilai kuma wanda za su jammu zuwa ganin tasirin sunaye ne, ba don halittar wa'annan ababe da ya ba, da hikimar wato sunayen da fa'idodinsu da ta tafi ga banza, da babu hikima kenan. Idan Allah aka ce kullum ya ya kai ya ya kai, to shikenan kenan mai bana ta banna ce. Da Allah an ce ai kawai bai yahewa, azaba kawai ka shi mai riko ne mai kaza ne, to babu buƙata kai ibada kenan. To kowane akwai hikima cikin sa. Yace wa qad ashara an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ila hadha bi qawlihi, annabi ya yi nuni zuwa ga wannan sanda ya ce law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wala jaa bikum wala jaa biqaumin yudhnibuna wa yastaghfiruna fayaghfiru lahum. Yace da ba ku yi zunubi ba, da ba ku zunubi, da Allah ya tafiyar da ku, ya zo da wasu mutane waɗanda za su rinka yin zunubi suna neman gafara ya gafarta masu. Kenan shi yin zunubin ma akwai wato hikima cikinsa. Da ba a zunubi shi kenan, to ina amfanin sunan Allah mai gafara? Dan ya zama mai gafara? Ai dan zunubin da ake yi sai dan gafara ta zama siffa gare shi. An fahimta ko? To ina wanda ya ce an ka zunubi ba da nuhin Allah ba da ta dai kai ka dama ka yi, kaga wannan magana ba haka take ba. Dan in ya zama haka to sunan Allah mai gafara bai da fa'ida kenan. Da ya ce wa huwal ghafurur rahim wa huwal Ghaffar ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi. Kun ga yana nuna mana cewa Allah mai gafara ne. To ake gafarta ma wanda ya zunubi. Malatu wa minha, da gasken dai alamomi na tabbatar da cewa duk abin da ka gani kadarwa ce ta Allah, alkhairi ko shari, zuhuru asma'il hikma wal khibra, bayyanuwar sunaye na Allah cewa shi mai hikima ne ko shi masani ne. Fa innahu al-hakimul khabir, shi Allah mai hikima ne ko masani ne. Alladhi yad'u al-ashya'a mawadhi'aha, saboda hikima ta Allah da iliminsa yana aza ababe bagiransu. Wa yunziluha ko wa yunazziluha manazilaha, yana saukar da kowane abu a masaukin da ya dace da shi. Fala yad'u shay'a fi ghairi mawdi'i, Allah bai aza abu inda bai dace ba. Duk abin da ka gani to Allah ya aza shi daidai inda ya dace da shi ne. Wala yaj'alu, na'am, wala yunazzilu fi ghairi manzilati, bai saukar da abu ba matsayinsa ba. Allati yaqtadiha kamalu ilmi, wanda wannan ya ƙunshi kamalu ilimin Allah, wa hikmati da hikimar Allah, wa khibrati da sanin da Allah, wato sanin da ake ga Allah subhanahu wataala. Fa huwa a'lamu haythu yaj'alu risalati, Allah shi yasa inda ya kamata ya azama manzanci ne. Duk manzon Allah da Allah ya aiko to Allah ya ga ya dace zama manzon ne. Ba za ka ce ba a ba irin aƙida ta 'yan shi'a ba da suke cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam ma da aka aiko Jibril kure yayi, wurin Aliyu ya kamata ya kawo manzanci da wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta yi muni, Allah ya kare mu da ita. Allah gashi ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi, Allahu ya a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, shi ya san inda ya dace a manzanci ne. Wa a'lamu biman yasluhu liqabuliha, kuma Allah shi ya fi sanin wanda ya dace da ya anshi manzancin. Wa yashkuru ala intihaiha ilayhi, kuma ya gode ma Allah cewa an kai wannan manzanci zuwa gare. Wa a'lamu biman la yasluhu dhalika, kuma shi ya fi san cewa wanda bai dace ya kai mai wannan manzanci ba. Fa huwa falau qaddara adam al asbab al makruha lahu la ta'attala hikamun kathira. Da mun kaddara wato rashin dalilai wanda suke abun kyama ga Allah a ce ba shi ya kawo su ba, to da hikimomi masu yawa sun tahi, da babu hikima kenan. Wala fatat masalihun adida, da ko maslahohi da yawa sun kucce. Walau utila tilka al-asbab lima fiha min ash-shar, da a ce wayannan dalilai wanda tare da su akwai sharri a ce sun tahi, la ta'attala al-khair, da shi ma alkhairin ya tafi. In aka ce sharri a kore shi, to alkhairi ma dole a kore shi, dan ba a samun sharri sai da alkhairi, ba a samun alkhairi sai da sharri, tare suke. Duk kaji an ce alkhairi to akwai sharri wurin, duk kaji an ce wato sharri to akwai alkhairi kuma. An fahimci wannan ko?
La ta'attala alkhairu alladhi huwa a'zamu min ash-sharr, da shi ma alkhairin ya tafi, wanda kuma shi alkhairi ya fi girma daga sharri. Alladhi fi tilka asbab, wanda dalilai masu yawa suna nan kunshe cikin wato alkhairi ko cikin sharri. Wa hadha ka shams, ya ce wannan kamar misali mu ce kamar rana, wal matsari da ruwan sama, war riyahi da iska, allati fiha min al masalih, wanda akwai maslahohi cikin su, ma huwa ad'afu ad'afu ma yahsulu biha min ash-shar. Maslahohin da a cikin ruwa, maslahohin da a cikin rana, maslahohin da a cikin iska sun lullunka sharrin da a cikin su, tare da cewa akwai sharri a cikin su. Yanzu Allah ga dama ya so ya azabtar da mu da ruwa, sai ya azabtar da mu, sai ai wata ana ruwa ba ɗauke ba, a ƙi ɗauke ruwan. Ginin ka ba rodi ka same ba, komi ka same sai ya rushe, saboda ruwa su fi ƙarfin komi. Kaga sun zama sharri. Al'umma mai ƙarfin har cewa akwai sharri din, duka ga alkhairi to akwai sharri ko ta tare da shi, kuma duka daga wurin Allah subhanahu wataala ne. Wannan raddi ne malam ka so ya muna akan aqidat wato ƴan qadariya, wanda sun yarda da kaddara ta alkhairi, ta shari'a to daga wurin ka ne, ba daga wurin Allah ba. Jama'a muna fahimta? Yace walau kana, na'am, ya ce wa minha husulul ubudiyyah almutanawwi'a. Daga cikin wa'annan alamomi na tabbatar da kaddara ta alkhairi ko ta shari, tabbatuwa ibada, wato bauta kala kala, allati laula khalqu iblis lama hasalat. Ba dan ahlati iblisa ba, da ba a samu masu bauta gumaka ba. Ba dan ahlati iblisa ba, da ba a samu mai zuwa ya gurfa ne ga kabarin Shehu ba. Ba dan ahlati iblisa ba, da ba a samu wanda ya yanka ba don Allah ba. Halitta iblis ta sa shi zai sa kai wannan. Me aikin iblisa? Shi yasa aka ce iblis gaba ɗaya shi sharri ne, shi ne akhbathu dhat, shi ne akhbathu dhawat. Babu wata halitta da Allah ya halitta mai muni kamar iblis. Kuma Allah ya bashi dama ya gudana ga jikin ɗan adam kamar da jini yake gudana. Saboda haka ba wani sharri da zaka yi tare akwai iblisa ya musharaka tare da kai. Shi yasa gobe kiyama mi zai cewa? Yace Allah ya muku alƙawari, ni ma ni muku alƙawari, kun ka karɓi alƙawari na, to yau ni kan ba abin da ka yi muku. Inna Allah wa'adakum wa'ada al-haq, Allah ya muku alƙawarin gaskiya, wa wa'adtukum, ni muku alƙawari, sai kun ka bi ni. To yau kan ban da ikon komi, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Kuma ran nan ya ce to ni kuma duk abin da kuka yi wallahi ban yarda da shi ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, sani da kun kai ina sa kuna yanka za, to ni na kafirce mai. Kun ga iyakar bala'i kenan. Za a rinka la'ance ce yana da shaydan da wanda sun kabi shi. Ba dan shaydan ɗin nan ba, da ba a samu sharri ba. Da dan ba dan shaydan ba, da ba a bauta ma wato gumaka ma, da ba a yi banna ba, da ba a yi kaza ba. Kenan halittar shaydan da Allah ya yi akwai hikima cikinta. Da babu shaidan da Allah bai yin wuta. Da ya yi wuta sai ya kawo ga wanda duk wanda ya bi shi to shikenan ga su da wannan wurin, kuma suna yawa. Kun ga sharri ne, kuma Allah ya halicce shi. To yana yiwa Allah ya halicci abin da bai nuhi ne ba? Kun ga bai zai yiwu ba. To duk dai bayanai ne ake ta bawa wai don a gane yadda al'amarin yake, kar mutum ya fada cikin aqidu na banza wanda za su iya halakar da shi. Allah ya kare mu. Yace ba dan iblisa ba, ba dan iblisa ba, da ba a samu baututuka na banza ba. Fa inna ubudiyatul jihad, ya ce domin bauta ta jihadi, bauta ta jihadi, ibada ta jihadi, min ahabbi anwa'il ubudiyyati ilayhi subhana, tana daga cikin mafi soyuwar ibada ta ga Allah subhanahu. Babu wata ibada za ka yi wadda Allah fi so kamar ka fito fagen daga, ka ba da dukiyarka da rayuwarka saboda Allah. Walau kana an-nasu kullahum mu'minina lata'attala hadhihi al-ubudiyya, da duk mutane masu imani ne, babu wato wanda ba miyagu ba, to da wannan bauta ta jihadi ta tahi. Wata wabi'uha, da abin da ke biyo bayanta, min al-muwalati lillahi subhanahu wata'ala, nabin Allah, jibinta Allah subhanahu wata'ala, kaji kana son Allah, wal mu'adati fihi, da kin wani saboda yaki Allah, wa ubudiyatul amr bil ma'ruf, da bauta ta ibada, umarni da aikin alkhairi da hannu da mugun aiki, Wa ubudiyatu sabri, da ainihin bauta ta hankuri da saba ma son rayuwa. Wa itharu mahabbillahi ta'ala, da fifita duk abin da Allah ke so. Wa ubudiyatu tawbati wal istighfar, da bauta ta tuba da istighfari. Wa ubudiyatul isti'azati billah, da bauta ta neman tsari ga Allah, an yujirahu min aduwwi, na ya kare ka, ya tsare ka, ya tserar da kai daga makiyanka. Wa ya'simahu min kaide, ya ainihin kare ka daga makircin makiyanka shaytan, wa azahu, da cutar shi. Ila ghairi zalika, zuwa wani wannan, min al-hikam, na hikimomi, allati ta'jizu al-uqul an idrakiha, wanda hankula ba su iya kewaye wato fa'idodin su. Duk saboda samun shaytan ne. Ka kauce man shaytan ka bi Allah, ka kauce man shaytan kai umarni da aikin alkhairi, ka kauce man shaytan. Da babu shaytan babu buƙatar wannan. Ma ya ce fa in qila, in mai tambaya ya ce, fa hal kana yumkinu wujudu tilka alhikam bidun hadhihi alasbab? Ana iya samu wancan hikimomi ba tare da wannan dalilai ba? Ma ya ce fa hadha su'alun fasid, wannan tambaya ce batatta mai muni. Wa huwa fardu wujud al-malzum bidun lazimi, a ce a farlanta samu abin da ke lazumta ba tare da mai lazumta ba. Ka fardu wujud al-ibn bidun al-ab, kamar ka ce a samu uba ba da, wai a samu ɗa ba uba, ko a samu ɗa ba uba, yana yiwa ga ɗa a ce ba baba ne, a ce abe da uba, ko da ko ba a san uba na ma dole dai akwai shi, dole akwai shi, dan ba shi yake ne ba. Wani harakatin bidun muharrik, ko aga abu na motsi a ce ai ba abin da ya motsa shi, ya ni ga kaza na ma ce ai ba abin da ya motsa shi motsa kai ne, bai yiwa. Dole akwai abin da ya motsa shi. Ko mutum ya motsa to rai, rayuwar nan da aka ta sa ya motsa, da babu rai bai motsawa. Dole akwai muharrik. Wa tawbatu bidun ta'ib, ko a ce mutum ya tuba amma a ga tuba amma ba mai tuba, yana yiwa a ce tuba ce amma ba mai tuba, a ba zai yi ba. To tambayi irin wannan ya ce tambaya ce batatta. Dole ne an ga kaza to akwai kaza. Bai yiwa a ga tako a ce ai ba wanda ya taka, ga takon a ce a tako ɗaya ne an mun gane ba wanda ya taka, bai yiwa. Ma ya ce fa in qil, in wani mai tambaya ce fa idza kanat hadhihi al asbab muradatan lima taqdi wa tufdi ilayhi min al hikam, fa hal takunu murdiyatan mahbubatan min hadha al wajh am hiya maskhutatan min jami' al wujuh? Yace inda ya zama haka ne, su wannan dalilan abun nuhi ne ga abun da suke haihuwa na hukunci ko na hikima, to suna iya kasance yaddaddu abun so ta wannan ɓangaren ko abun ki ta wasu bangarora. Malate qila, sai a ba da ansa, hadha su'al, dan wannan duk tambayoyi ne na mu'tazilawa dan su rikitar da kai. Malate hadha su'alun yuraddu ala wajhaini, wannan su'ali ne wanda ana mai raddi akan huska biyu. Huska ta farko, min jihatin rabbi ta'ala, wato ta hanyar Allah subhanahu wata'ala. Shi aradin za a yi in dai ɓangaren Allah ne, hal yakunu muhibban la min jihati ifda'iha ila mahbubihi, shin yana kasancewa wannan abu abun so ne ga Allah ta ɓangaren hukuntawa ta zuwa ga abun da yake so? Wa in kana yubghidhuha li dhatiha, duk da cewa Allah yana ƙin abun. Wa Thani, na biyu kuma, min jihati al-abd, ɓangaren shi bawa. Wa huwa annahu hal yasughu lahu ridha biha min tilka al-jihati aidan, yana iya jayuwa ga bawa ya yadda da abun ta wannan ɓangare. Fa hadha su'alun lahu sha'n. Malaci wannan tambaya ta abun dubawa ce. Yace fa alam, ka sani, ga bayanin zai ma akan duk tambayoyin guda biyu. Ka sani ya kai mai saurare ko mai karatu, anna sharra, shi sharri, kullahu, dukkan shi, yarji'u ila al-adam, yana komawa zuwa ga rashi. Rashin mi? Yace a'a ne adam alkhair, duk sharri babu alkhairi a cikin sa. Wa asbabu almufdiyati ilai, kuma da dalilan masu hukuntar da zuwa ga alkhairi din babu. Wa huwa min hadhihi aljiha shar, ta wannan ɓangare shi sharri sharri ne. Wa amma min jihati wujudihi almahab fala sharra fihi, amma na samun shi sharrin kansa tsantsaya zan Allah ya samar da shi, to babu sharri a cikin sa, akwai hikima. Misalu mace, ga misali nan zai baka, annan nufusa shirira, rayuka masu sharri wanda babu alkhairi a cikin su, kamar irin ran shedan, wujuduha khairun, samun wato rayuwa ta shedan ko alkhairi ne.
Min haythu hiya mawjuda, na cewa ga ta an same ta. Dan da babu rayuwar shaidan, to ba a samun dan aljanna. Da sai ya ja nashi, sannan shi kuma dan aljanna zai bi Allah ya wuce aljanna, ya kauce ba shaidan din. To da babu shi, da kowa babu dan wuta, duk ɗan aljanna ne. Wanda kuma Allah ba haka, babu hikima cikin haka ga Allah subhanahu wataala. An fahimta ko? Da ya ka ce babu shaidan, to babu sallah. Dan me aka ce kai sallah? Dan ka yi biyayya ga Allah, ka ƙin biyayya ga shaidan. Wanda ya biyayya ga Allah zai yi salloli guda biyar kullun. Wanda ya ƙin biyayya ga Allah ya bi shaidan, zai ƙin sallolin. Mun fahimci wannan ko? Yace wa inna ma hasala laha sharru bi qat'i madati alkhairi anha. Shi sharri ya tabbata gare saboda yanke wato madda ta alkhairi gare ta. Ita rayuwa mugunya me yasa ta zama sharri tsintsa? Saboda an yanke alkhairi gare ta. Fa inna khuliqat fil asli mutaharrika, domin ita rayuwa ta sharri an halice ta tana motsawa. Fa in u'inat bil ilmi, idan aka wato taimake ta da ilimi, wa ilhamil khairi, aka yi ilhama alkhairi gare ta, taharrakat bi, za ta motsa da alkhairi. Wa in turikat, in ku an ka bata ga dabi'arta, ila khilafihi, za ta tayi ga sabanin alkhairi. Wa harakatuha min haythu hiya haraka, ya ce motsinta na matsayinta na motsawa khair, alkhairi ne. Wa innaha takunu wa inna ma takunu sharran bil idafa, tana zama shari idan an jingina mata shari sai ta bi shi, la min haythu hiya haraka, ba dan motsin da take yi ba ita rayuwa din. Yace wa sharru kulluhu zulm, domin sharri dukkan shi zalunci ne, babu alkhairi cikin sa. Wa huwa wad'u shay'i fi ghairi mahalli, abinda azzalunci aza abu inda ba bagiransa ba. Falau wudi'a fi mawdi'ihi lam yakun sharra, da an aza abu inda ya dace ya aza shi, da bai zama sharri ba. Fa ulima anna jihat ash-sharri fihi nisbatun idafiyya, daga nan sai muka san cewa sharri akwai nisba ta idafa. Da shaydan da Allah ya ce ya sujuda, amma ga shaydan sharri ne, shine akhbathu dhawat, babu wata halitta da Allah halitta ta kai munin shaydan. To da sai Allah ya ce bai yi sujuda, da ya sujuda da ya zama alkhairi. Ƙin sujuda nan, ƙin biyayya ga Allah, sai za an jingina mai shari, yaƙi ya girman kai. Da ya siffata da girman kai, shikenan sai Allah ya la'ance shi, sai zama alkhairi tsintsa. Amma da ya yi biyayya, ya zan bawa na Allah, shikenan ya zama alkhairi kuma tsintsa, tare da cewa shi sharri ne, amma sai ya ƙi biyayya. Yace wa in wali hadha kanat al'uqubat al-mawdu'a fi mahalliha khairan fi nafsiha, azaba da Allah ke azawa a bagire to alkhairi ne a wurin. Wa in kana sharran bin nisbati ila al-mahall alladhi halat bih, shi wanda an kai mai azaba sharri ne dan shi yayi kiya kaza, amma zai zama alkhairi ga wani, zai gani ya gano musiba ce, su wani su yi kaza an halakar da su, to ba zan yi wannan ba. Sai ya zama ganin da yayi an yi ma wani uquba ya kibi, to shi ya zama alkhairi gare shi. Kun ga sharri ya zama mi? Ya zama alkhairi shi gare. Yace lima ahadathat fihi min al'alam, shi wanda sharri ya zama sharri gare dan radadin da Allah ya saukar ga jikin nan nashi, allazi kanat at-tabi'atu qabilatu li dhiddi min al-ladha musta'idatu la, wanda ga dabi'a dan adam ko ga dabi'a halitta tana son kishiyar wannan abun, daɗi ta kaso ba azaba ba, to sai za an dandana mata saboda sharrin da a tare da ita. Fasara bai dacewa a cikin wato janabi, a cikin ɓangare na Allah subhanahu wata'ala, ya nuhi sharri, ya nuhi banna ta ƙone huska. La maslahata fi khalqi bi wajhi ma, idan babu maslaha ga al'umma te ko ga halitta te a ƙone ɓangare, bai yi Allah ya wannan. Kun sharra, da sharri ya zama wato jingine ke ga Allah, to bai zama sharri ba. Fata'ammalhu, ka lura da wannan. Fanqita'u nisbati ilayhi huwa alladhi wa sayyarahu sharra, rashin jingina shi sharri zuwa ga Allah ya zambe jingine ga shi yasa zama sharri. Da jingine yake ga Allah, to za bai zama sharri, dan shi alkhairi duka shi na ga hannun Allah subhanahu wataala. Malaka fa in kila, wani mai tambaya ya ce lima tanqati'u nisbatu ilayhi khalqan wa mashi'a, don mi jingina sharri ya yanke zuwa ga Allah ga halitta da kuma mashi'a? Qila, sai a ce huwa min hadhihi aljiha laysa bi sharrin, ta wannan ɓangaren ba sharri ba ne. Fa inna wujudahu huwa almansubu ilai, wato samun shi sharrin Shine wato a ce an samar da shi zuwa ga Allah, shine abba jinginawa zuwa gare. Wa min hadhihi aljiha laysa bishar. Idan ya zama an jingina shi zuwa ga Allah, an ce shi yayi kaza, ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarabta ku da sharri da alkhairi. To wannan sharrin ba jingina shi zuwa an ka zuwa ga Allah ba, ga wanda ya karɓi sharri din. Allah ya halicci sharri amma bai jingina sharri zuwa gare ba, kuma ya gwada ma sharrin in ka ɗauka to shikenan Allah ya jarrabe ka da shi, kuma ya zama jarabawa gare ka. Wa sharru alladhi fihi min adami imdadihi bil khairi wa asbabi, sharrin da wato a cikin sa ya zan babu ƙara alkhairi, babu dalilai ne. Wal adamu laysa bi shay'in hatta yunsiba ila man bi yadihi alkhair, wato abun da ya zan wa dama rasashe ne, domin shi sharri gaba ɗaya rasashe ne, to bai yiwa a jingina shi zuwa ga wanda alkhairi yake ga hannunsa, shine Allah subhanahu wataala. Fa in aradta mazida idahi lidhalik, ma da duk mai son ƙarin bayani akan wannan magana mai sarƙaƙiya, fa alam, ka sani, anna asbab alkhairi thalatha, dalilai na alkhairi guda uku ne. Al-ijad shine dalilin na farko, samarwa. Wal i'dad, da tattala abun na alkhairi din. Wal imdad, da ba da shi. Fa ijadu hadha khairun, samar da kaza alkhairi ne, wa huwa ila Allah, wanda yana wurin Allah. Wa kadhalika i'dadu, sannan shirya abun, wa imdadu, da ba da shi, durin Allah yake. Fa idza lam yahdith fihi i'dadun, idan babu tattalin abu na alkhairi din, wala imdadun, ko ba da shi, hasala fihi shar, sai ya zama shari ya tabbata. Da Allah bai samar da alkhairi gare ka ba, bai ainihin shirya alkhairi gare ka ba, bai ba da shi gare ka ba, to me za a gani gare ka? Sharri. Allah ya kare mu. Bisababi hadha al-adam alladhi laysa ila al-fa'il, sanadiyat wato wannan rashin awjadahu, to me yasa bai ba da shi ba sanda ya samar da shi? Qila, sai a ce maqtadat al-hikmatu ijadahu wa imdaduhu, hikima ta Allah subhanahu wataala ba ta hukunta samar da shi ba da ba da shi, shi sharri ne. Wa inna maqtadat ijaduhu wa tarku imdadi, ta hukunta a same shi amma ba za a ba da shi ba. Fa ijaduhu khair, domin samar da shi alkhairi ne, wa sharru min adami imdadi, sharri ne kuma rashin ba da shi. Fa in qila fa halla amadda al mawjudat kullaha, me yasa Allah bai ƙara da duk wani abu wanda aka samamme ba? Malaci fa za su'alun fasid, wannan tambaya ce batatta. Yadhunnu mawridahu anna at-taswiyata bayna al-mawjudat ablaghu fil hikma, wanda yayi wannan tambaya yana zaton cewa daidaitawa akan duk abin da aka samamme ya fi kai mutuƙa a cikin hikima. Wa hadha ainul jahl, wannan kuma shine ainihin jahilci. Bal al hikma, abin da ai hikima fi hadha, a cikin wannan, at-tafawut, wato wani yahi wani, at-tafawut al-azim alladhi bayna al-ashya, fifi guda tsakanin ababe. Walaysa fi khalqi kulli naw'in minha tafawut, amma ba cikin halitta ko ne nau'i yanzu akwai fifiko ba. Fa kullu naw'in minha laysa fi khalqi tafawut, ko ne nau'i na alkhairi da shari ba fifiko a tsakanin su. Wa tafawut inma waqa li umurin adamiyya, fifiko ya faru ne ga abun da suka rasassu, lam yata'allaq bil khalq, wanda halittu ba su rataye ga wannan ba. Wa illa fa laysa fil khalqi min tafawutin, halittu baki ɗaya ba su da tafawuti ga aikata alkhairi ko shari. Fa in i'taza alayka hadha wa lam tafhamu haqq alfahm faraji qawl alqa'il, ya ce in wannan abu in i'tasa alayka, wannan abu ya maka wahalar ganewa, ba gane shi ba, baka fahimce shi ba, ya ce ka karanta magana mai magana. Yace idza lam tastati shay'an fada'hu, in baka iya yin abu to ka bashi, wajawizuka, kauce mai, ila ma tastati'u, ka tai zuwa ga abin da kake iyawa. Duk abin da ga baka iya yi to kauce zuwa tai ga abin da kake iyawa. Fa in qila malati, idan wani mai tambaya ce kaifa yarda li abdi shay'an wala yu'inu alayhi, ya Allah ke nufin abu gabawa, ya yadda ga abu gabawa kuma ya taimako ne gare da Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, ya Allah zai yadda ya yadda ga bawa ne wani abu amma ya taimako ne akan abu? Kila ma da to abin da ansa, li'anna i'anatahu alayhi qad tastazlimu fawata mahbubin lahu a'zam min husul tilka ta'a allati radiha lahu. Taimakon Allah ga wannan zai lazimta mai kuccewa abun da shi Allah ya fi so na samun da'a abun da ya yarda da shi. Saboda Allah ba zai taimake ka akan kafirci ba. Dan ya ce wa in tashkuru yardahu lakum, in ku gode mani inji Allah, ya yarda da godiya. Amma wa in takfuru, in kuka kafirce, la yarda li ibadil kufr, Allah bai yadda ga bayi ne su kafirci ba. In kuyi kafirci ko kuka ga dama, ya guda muku kafirci ne kun ka zaba, amma ba dan ya yarda da shi ba. Shi yasa wani waje Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa Shi ne ma zai ce wa qad yakunu wuqu'u tilka ta'a minhu yatadammanu mafsadatun hiya akrahu ilayhi subhanahu min mahabbati tilka ta'a. Wato yin da'a ga Allah subhanahu wata'ala ga wasu bayi, to zai hawa da wani abu da Allah ma baya so, kuma da'a ce, sai Allah ya hana su ya da'a din dan shi an maslaha gare su, su halaka, shi an maslaha gare su har ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ya ce walau aradul khuruja la addu lahu uddatan. Su wa'annan munafikai da suka kabi manzon Allah zuwa ga yaƙi, da sun yi nihin su bi manzon Allah, da sun shirya mafita din, walakin kariha Allahum bi'athahum, amma Allah ya kyamace hitarsu, saboda Allah ya san in sun fita munafikan Allah ne, ba su da aiki sai ya da sharri. Sai suka ce manzon Allah, wallahi ba mu hita don gidajenmu ba mu kimtsa ba, da wallahi kaza, iyali na ba su da lafiya, suka ta kawo uzurra ne, ba su shirya mai hita din ba. Shi yasa Allah ya ce walau aradul khuruja la addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fa thabbatahum, sai Allah ya sassabtar da su. Wa qila q'udu ma'al qa'idin, ku zauna tare da wanda azzauna gida. Fa akhbara subhanahu annahu karihan bi'athahum, Allah ya kyamace fitar su ilal ghazwi zuwa ga yaƙi ma'a rasuli tare da manzo ne, wa huwa ta'atuhu, wanda zuwa yaƙin nan da'a ce ga Allah, ba Allah ya hana su yi da'a din. Falamma karihu minhum thabbatahum anhu, yayin da Allah ya kyamace su yi wannan da'a sai ya sassabtar da su. Thumma zakara subhanahu ba'd al-mafasid, sai Allah ya faɗi wasu banna wanda yin wannan da'a su gare su to banna ma ce. Akwai sa da bawa zai yin da'a ma to Allah ya ƙeda ya da'a, in ya da'a ma banna ce. Wanda muke yayi wanda in sai wannan da'a tarattaba allati tatarattaba ala khuruji ma'a rasulillah, ya ce law kharaju fikum ya rasulullah, waɗannan da su haƙeto wannan da sun fito tare da ku, ma zadukum illa khabala, ba abin da za su ƙara muku face fasadi, fasadan wa sharra, sharri kawai zai ƙaru, za su kulla munahuci. Me wani hulɗa da munafikin Allah? Yace wala awda'u khilalakum, kuma da sun yi tattaki tsakaninku, su rinka gulma, su ce ai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, maimakon ku fuskanci arna sai kuma kuna yaƙa junanku. Shi yasa Allah ya ba su ma da masu ita din hitarsu ba alkhairi bace. Sai Allah ya ce yabghunakumul fitna wa fikum sama'una lahum, ba abin da suke yi face wato sanya fitina a cikin ku. Qabiluna minhum mustajibuna lahum, suna sauraren wasu daga cikin su, ji wanga ya ce kaza, su ji wanga sai su yada. Fa yatawalladu min sa'i haula, sai da abin da zai haihuwa fitar su wa qabuli haula min ash-sharri ma huwa a'zam min maslahati khurujihim. Wato fitar su ba alkhairi bace, fita zuwa ga yaƙi da'a ce ga Allah, amma saboda wannan da'a din ba alkhairi bace gare su, sai Allah ya sassabta da su kai abin da aka san haka nan. Kenan fasadi ne gare su, amma alkhairi ne ga mu'minai. Kenan wani lokaci sharrin da kake gani wane yayi, to alkhairi ne kai gare ka. Sharri ne amma alkhairi ne, sharri ne can gare kai, gare ka alkhairi ne. Kin fita su zuwa yaƙi sharri ne gare su, amma alkhairi ne ga muminai. Kenan wannan sharrin ya zama alkhairi. An fahimta ko? Kenan shi sharri yana iya zama alkhairi. Sharri ne a matsayinsa na sharri, sharri ne ga wanda ya kwarma, amma alkhairi ne ga wanda ba shi ya yi shi ba. Jama'a kun fahimci wannan bayani? To shi ne ya ce faqtadat alhikmatu warahma, sai zan hikima ta Allah da rahama ta Allah ta hukunta an aqa'adahum an Allah ya zaunar da su ga fita yaƙi. Faj'al hadha almithal asla, ya ce to wanga misali ne malam ya baka, ka sanya shi asali. Ma wacewa sharri, ai mutu yayi sharri ko ya shagiya ko yayi zina, shi yayi babu Allah ciki, shi ya ga dama, ba nuhin Allah, Allah bai nuhin sharri, Allah bai nuhin alkhairi. To sai ka musu radi da wannan. Akwai sharrin da sharri ne amma akwai alkhairi a cikinsa. Sharri ne ga wanda ya yi sa, amma alkhairi ne ga waninsa. Kuma Allah shi ya yarda a yi sharrin, ba don yana son sharrin ba. Mun fahimci wannan? Ya ce wa amma alwajhu thani, amma ɓangare na biyu, ɓangaren bawa kenan. Wanga ɓangare na Allah muka gama, sai ɓangaren bawa. Wa huwa alladhi min jihati al-abdi, shine ɓangaren shi bawa. Fa huwa aidan mumkin, yana iya yiwuwa, bal waqi, ya ma abku. Fa innal abda yaskhatu al-fusuqa wal ma'asi wa yakrahuha. Za ga bawa Yana kyamar fasikanci, yana kyamar saban Allah, bai so ne. Min haythu hiya fi'lul abdi, ta ɓangaren shi aiki ne na bawa, waqi'atun bi kasbi, aiki ne wanda zai faru da aiki da tsirfata da zai yi, wa iradatihi, ga nuhi ne, in shi ka nuhi bai yadda, wa ikhtiyari, bai zaɓen abun, wa yarda bi ilmi Allah, amma sai dole ne yadda da ilimin Allah, wa kitabihi, da rubutun da Allah ya rubuta, wa mashi'atihi, da son da Allah ya yi, wa iradatihi, da nuhin Allah, wa amrihi alkauni, da umarnin Allah alkauni. Sannan ba so ne so da yawa butun zai yi banna, sai ya yi ta, sannan hankali ne zai dawo, sai ga wai yanzu ni ne kaza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakin ciki ya ruhe shi, ya ji gaba ɗaya wannan ne mai jin daɗi ne, ya an kai yayi wannan abun, shin wani yana ko cikin hankali ne? Kaga wannan ya kyamaci abun, ba ya son abun, amma dole ya yarda da hukuncin Allah. Umarni ne na Allah, haka Allah ya so, haka ya nuha, haka ya tsara, ya riga rubuta wa tun azal. Ba wani abu da za ka yi a bayan ƙasa face ya riga rubuta shi. Mun fahimci wannan ko? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala bawa zai yi sabo, Allah ya nuha kuma ya kaddara kuma ya hukunta, amma ba dan ya yarda da abun ba. Wato kaddarawa ce alkauniya, ba shar'iyya ba. Idan mutum ya je sallah, aka yi sallah da shi, Allah ya kaddara kuma ya nuha kuma ya yadda kuma ya so abun. Idan mutum ya je can gidan mami ya sha giya ce, Allah ya kaddara ya hukunta ya kaddara abun kuma ya nuhi abun, amma ba ya so abun. Kun gane bambanci ko? Bambanci aqida Ahlus sunna kenan da wanda ba su ba. Ahlus sunna so duk abun da ya faru Allah ya kaddara abun, Allah ya hukunta abun, ko menene. Illa ina aka sha bamban, in abun da Allah ka so ne to ya yarda da abun, yana son abun. In wani baya so ne, ya kaddara ya hukunta amma bai son abun. Dan inda wato dole sai abun da Allah ya so ya yarda da shi kowa zai yi, to babu wuta. Dan duk wanda yayi sallah yayi imani to dan aljanna ne. Saboda ka samu wanda ya ƙi yin sallah ya ƙi yin kaza, kaddarawa ce ta Allah, hukunci ne na Allah, nuhi ne na Allah, amma ba dan Allah na son abun ba, bai da abun ba, bai da abun ba. Ya riga ya kaddara ya wuta, dole sai an samu jama'a ta kuma sun yawa. To ko da yaushe shi yasa annabi ce i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Ku dai ku yi ta aiki, kowa za a hore shi ga abun da an ka halice don shi. In halice ka don aljanna, to har ƙarshen rayuwarka za a hore ma aikin 'yan aljanna. In halice ka don wuta, har ƙarshen rayuwarka za a, ko da an ga kana kaza, to da ƙarshe wani sahabi ya zo yana ta kwama wurin yaƙi, yana ta kaza ya kutsa ne, ya ce an ga ce kai wani ɗan aljanna na, bai ce wallahi dan wuta ne. Annabi ce dan wuta ne. Sai ga an kashe sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi shahada, ana ta bida, ko da aka ga wannan aka ga ba a gane ba, sai aka gane ya sama shi ya kashe kai ne. Gashi shi bashi ne ba wani halbo shi ba, nashi ne da bala'i ya kai bala'i kawai sai ce kai bari kai na huta. Sai sahabbai suka tabbatar da maganar manzon Allah, suka ce ya Rasulullah, ka san wanda kace dan wuta ne, mun ko gane ya kashe kai ne. Duk wanda ya kashe kai ne, annabi ya ce ya shikenan ya kafirta. Shi yasa ko da yaushe abin da ake so gare ka, kai ta roƙon Allah sabati, kai ta roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe. In kana a cikin ayyukan alkhairi dage, kullun dage, to in Allah so an halice ka dan wannan din. Kada ka yadda, kada ka yadda ka yi rafkanuwa, kada ka yadda ka yi sake, dage ka yi ta yi har ƙarshen rayuwarka. Allah zai taimake ka. Man shaba ala shay'in shaba alai, duk wanda ya doge ga abu to zai ko wuce da shi insha Allah. To shine ma da ya ce Mutum zai yarda da ilimin Allah da rubutun Allah da nuhin Allah da son Allah da umarnin Allah alkauni. Fayarda bima min Allah, yadda da abin da a wurin Allah, wa yaskhatu bima huwa min, yayi wushi da abin da a wurin Allah. Fa hadha maslaku ta'ifatin min ahli al-irfan, ya ce wannan ita ce hanya ta dandazo masu yawa na ma'abuta sani. Wa ta'ifatun ukhra, amma an samu wanda ba su ba, kare hata mutlaqa, sun kyamaci wannan baki ɗaya, sun yi da alkhairi ko min wurin Allah ne, amma shari yana wurinka. Wa qawlum yarji'u ila hadha alqawl, ya ce magana suna kuma zuwa ga wannan magana, li'anna ilaqahum alkaraha, domin su saki cewa sun kyamaci ko sharri, la yuruna bihi shumulahu li ilmin rabb, ba su nihin wato haɗewa ta ga ilimin Allah, wa kitabi da rubutun Allah, wa mashi'ati da nuhin Allah. Wa sirrul mas'ala, malati abunda asirrin wannan mas'ala, anna alladhi ila rabbi minha ghayru makruh wallazi ila al-'abd makruh. Duk abunda a wurin Allah ba abun kyama ba ne, abunda a wurin bawa shine abun kyama. Su ga mu'tazilawa kenan. Kenan duk alkhairi baki ɗaya to shikenan sun yadda, amma da an ce shari su ce kai kenan shi a wurin bawa, amma da an ce alkhairi shikenan, ɗan alkhairi ya zo sai da wurin Allah ne, amma in shari su ce kai kai makanka. Wanda yana ido haka nan, amma ba ta itlaqi ba, ba itlaqi za ka yi ba. Su sun yi itlaqi baki ɗaya cewa duk wanda ya yi ɓanna to shi ya ga dama ya yi, shi adda damar wannan, ba Allah ya saye ba, ba nuhin Allah ciki, ba kaddarawa Allah ciki, ba hukuntawa Allah ciki. Wannan magana ta yi muni, Allah ya kare mu. Mala ce fa in qila laysa illa abdu shay'un minha, in an ka ce bawa bai da komai ciki, hadha huwa al-jabr al-batil, wannan shine yan jabariya kenan, wanda gaba ɗaya bawa an zage mai da alkhairi da sharri duk ba shi ba, duk abin da kai Allah ne yayi. Alladhi la yumkinu sahibahu at-takhallus, ya ce wanda ya ɗauki wannan bai tsira min hadha al-maqam adh ga wannan wuri mai kunci. Wal qadari al-munkir, ya ce shi qadari wanda ke musu aqrabu ila takhallus minhu, ya ma hai kusa, ya hai tsira, shi zai kusa ga tsira bisa ga wanda ma ya ce da alkhairin da sharrin duk ba ga hannun bawa suke ba. In ba ya alkhairi Allah ne yayi, in ya sharri Allah yayi. Yan jabariya kenan. Su ko kadariya sun ce a'a, alkhairi wato in kai alkhairi to Allah ne, in kai shari kai kai. Cikin su ba mai tsira. Wa Ahlus sunna, su ko Ahlus sunna almutawassituna, su sun tsaya tsakiya bayan alqadariyyah wal jabariyya, sun tsaya tsakanin, suka ce a'a, ku qadariya mu ba mai da ku ba, alkhairi da shari duk daga wurin Allah ne, duk da nuhi ne, yana son alkhairi ba son shari, amma shi ya kaddara ya kasance. Ku ko jabariya da kun ce a'a, duk ba mai da wannan ba, alkhairi da shari duk bai faruwa sai da ikon Allah da umarni ne da yadda ta da hukuntawa ta. As'adu bi takhallus min al-fariqain, ya ce su Ahlus sunna wanda sun ka tsaya tsakiya su suka fi azurtuwa da tsira daga duk ɓangarorin guda biyu. Yace fa in qila, idan aka ce kaifa yata'attan nadamu wa tawbatu ma'a shuhudil hikmati fi at-taqdir, ya ake iya samun nadama da tuba tare da ganin cewa ga hikima a cikin kaddarawa? An riga an kaddaro, to na ina hikima a cikin nadama da tuba? Wa ma'a shuhudil qayyumiyya wal mashi'a nafiza, da ganin cewa ga tsayuwa ta Allah da kuma mashi'a ta da ya riga ya zartat. Qila ma la tasiyati hadha huwa alladhi aqa'a man amiyat basiratuhu, wannan shine wanda ya je wanda idanuwa ne suka makance fi shuhudil amri ala ghairi ma huwa alai, akan a cikin halarto abu akan ba yadda yake ba. Fara'a tilka al-af'al ta'at, sai ga cewa an ta ayyuka adu da'a ce, li muwafaqatihi fi al-mashi'ati wal qadar, dan su yi muwafaqa da mashi'a da kaddarawa. Wa qala, sai ta ina asaitu amrahu faqad atatu iradatahu, in sa'a mu'minin Allah to na ma da'a tai wato biyayya, na ma irada tai biyayya, ko sabo na yayi ai dai irada ce nin ma biyayya, kenan babu laifi. In sa'a ma Allah to na ma irada ce da tuna shi yannu hako to na mata biyayya. Yace wa fi zalika qila, a cikin wannan ne aka ce asbahatu munfa'ilan lima yakhtaruhu, asbahatu munfa'ilan lima yakhtaruhu minni fa fi'li kulluhu ta'atu. Wannan duk magana ce ta mu'tazilawa. Wai na waye gari ina aikata duk abin da Allah ya zaba man, duk abin da Allah ya zaba gare ni shine aikata, aiki na duk da na yi to da'a ce.
Shi za a ga wasu haske wasu ƙaƙidun sufaye sai a ce yan ka bauta ma gunki, Allah ka bauta ma, da'a ce kai dan shi ya kaddaro. In ka sha giya, Allah ka bauta ma, da'a ce kai dan shi ya kaddaro. In ka yi zina, da'a ce dan shi ya kaddaro. Kama amri ne da kaddarowa ce da'a. Wannan aqidat yan haƙiƙa kenan, wanda ma za a kai kan ka duk abin da kai Allah ne, duk abin da kai duk Allah ya sa kai. Da ka bi wannan to ka shiga wani babi, ka shiga wani rami wanda gaba trillion ne wanda baka iya ta. Allah ya kare mu. Malaka haula ya a'mal khalqi basair, wayannan wanda suka tafi akan wannan su suka fi dukkan halittu makan cewa, wa ajhaluhum billah, su suka fi kowa jahilci da Allah, wa ahkamu ad-diniyyati wal kauniyya, su suka fi kowa jahilcin hukunce hukuncen addini da kuma hukunce hukunce ma na yanayi. Fa inna ta'ata, domin abinda da'a, hiya muwafaqatul amri ad-dini ash-shar'i, abinda da'a wato yin daidai da umarni na addini na shari'a, la muwafaqatul qadari wal mashi'a, ba muwafaqa ta kaddara da mashi'a ba. Walau kana muwafaqatul qadari ta'atan lakana iblis min a'zamil muti'in lah. Da a ce wato muwafaqa ta kaddara da'a ce, da ko iblis ce fi kowa zama babban mai da'a. Dan duk abin da iblis ka yi ya muwafaqa da mi da kaddara, haka Allah ya kaddaro garai, tunda ya girman ka sai Allah ya kaddara mai ce ta halaka. To in an ce duk abin da kaddara ta yi daidai kai da'a, to shi na iblis ya babban mai da'a. Wala kana qaumu nuhin wa hudin wa salih wa lut wa shu'aib wa qaumi Harun kulluhum muti'un. Da mutanen Nuhu da anka halakat, da mutanen annabi Hudu da anka halakat, da mutanen annabi Salih da annabi Lut da Shu'aib don halakar da su, da mutanen Fir'auna, da duk sun zama masu da'a, dan duk sun muwafaqa ne da kaddara. Ba da cewa hadha ghayatul jahli, wannan ko shine kololuwar jahilci. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Abin da muka fara daidai Allah ba mu ladashi, inda muka kuskure Allah shi kanka cikin zukata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.